Allah ya ƙara wa kyau a inda ya dace. Allah wallahi.
To rayuwata, sai ka dawo, Allah ya kare min kai.
Ai wato ni da ke mutu ka raba.
Ina maka fatan alkhairi, amma ka kula min da kanka. Yauwa, saboda ni gaskiya ban son a kalle ka, kuma ban son ka kalli wata. Inda ka sa gabanka ka kai.
Kar ki damu. Ai wato ni da ke mutu ka raba. Kuma magana da kike wai in fita in kallo ta amarya, in ban kalle ki ba wa nake da ikon kallo? Ni fa kan faɗin duniyar nan, billahi lazi, bari ki jin faɗa miki. Babu wata mahalukiya da ta kai in kalle ta. Su ɗin banza. Ai wato kar ki damu. Ni yanzu zan fita kasuwa. Saboda kin san sai an ɗan fita za a samu na shan soyayyar nan. Idan babu kuɗi ku ba sai ku ce yauwa. To zan ƙarasa. Amma dan Allah amarya, yadda kika bani saƙo zan kula. Kuma na karɓi amana, zan damƙe ta sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ne maka alƙawari, rayuwata.
Kada kuma ki zo ki ringa tara mun yara 'yan mata ƙanana a cikin gida, saboda ba alkhairi ba ne zaman su. Sai su ɓata ma rayuwar aure, su ɓata ma farin ciki, su shigan ma da ƙalubale cikin gida. Allah wallahi. Sai dada.
Wahalalle kawai. In ban da ƙaddara ma me zai haɗa ni da kai? Wai wani karki shiga maƙota kaza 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 kaza. Saboda kar in bijirewa iyayena, shi yasa na aure ka, ba da ban iyayena ba, ba abin da zai sa in aure ka. Shi yasa na aure ka, ka tafi kasuwarka in tafi bariki na. Yanzu ina yin gaba zan samu wani alhajin ya ɗauke ni. Wanda ma in yi in tafi kafin ka dawo. Asararre.
Allah samu ga Annabi Muhammadu, Allah samu ga
Hey, baban tinkiya.
Atine.
Kai baban tinkiya, ka fita daga ido na in rufe. Na yi auren ma ban huta ba sai ka bibiye ni, tsaban munafurci da sa ido. Kar ka manta fa, har iyaka an mana a police station, shine yanzu zaka kuma biyo ni ko? Baka manta abin da ya faru a baya ba, sai ka zo ka biyo ni. Zan yi maganin ka, na rantsi da girman Allah. Ba ruwana da kai, ba ni ba kai, an gaya maka baka ji ba ko? An gaya maka baka ji ba ko?
Da aka yi mana tsakanin da ke a police station, su 'yan sanda 'yan sulhu ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sulhu, shi yasa 'yan sanda suke yin sulhu. Dan sanda ne zai kama ɓarawo ya satan ma kaya, ya ce ayi ƙoƙari ayi sulhu, tunda ɓarawon gida ne ko ɓarawon waje ne.
Duniya fa ta shaida kai tsohon mugun munafiki ne. To ba ruwanka da ni, ba ni ba kai. Ba ni ba kai, ka fita daga idona na rufe.
Ke da ka taki ji ta ba saro ta koda ko da ba ni ba kullu sarki wallahi ko tobe. Na yi shiru ne make ki ci min mutunci. Bari in faɗa miki wani abu. Mijinki mutumin kirki ne, na san ba da sani kika fito waje kike ta yawa kike ta gallafiri ba.
Eh, tabbas hakika bai san na fito nan ba. Me naka a ciki? Shiga shaga ba shanu?
Kina mata aure, kamata ya ce kin sa hijabi, kin rufe tsiraicin ki baki ɗaya daga sama har ƙasa. Eh, domin ranar tayin alkiyama ki taya san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma kin fito gelanki a wuyanki ba ma a fuskar ki ba.
Daidai ne mana, I'm so what, ina ruwanka? Me damuwarka a ciki? Nonsense man.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka sa mu taya san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama, munafikin banza, munafikin wofi.
Akwai munafuka sama da ke? He giya da ido kamar tsohuwa ta faɗa masai. Akwai munafuka sama da ke? Ke barin faɗa miki abin da baki sani ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, rana dubu ta ɓarawa rana ɗaya ta mai kaya, wata rana sai kun yi ido huɗu da mijinki. Kar ki manta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata baiwa Allah aka aiko mata da cewa ta zo gida, mahaifinta bai da lafiya. Saboda mijinta baya nan, bata wanke kafarta ba ta je gidan ba. Aka ƙara aiko mata da cewa ta zo fa mahaifinta Allah mai rasuwa. Aka ƙara aiko mata da cewa ta zo fa gida, Allah ya karɓi rayuwar mahaifinta. Duk da haka bata je ba, sai da ta bari mijinta ya dawo ya bata umarni sannan ta je gidan. Bare ke banza a banza, wai dan wake a hotel. To billahi lazi wa rahmanu, yanda kika fito ba da sanin mijinki ba, wallahi mala'ikun Allah tsine miki albarka ki suke yi. Duk takun da ke, duk taku ɗaya, Allah ne yake sa mala'iku suke tsine miki albarka. Ke dan Allah ware, ai ina ga miki, to zamanin manzon Allah ba kenan sallallahu alaihi wasallam, bare zamanin mu na yanzu na yan samina wa da'ana. Bai wa Allah ci ba aka aiko mata da cewa ta zo gida, mahaifinta ba da lafiya. Ta ce ba matsala za ta zo, amma a bari mijinta ya dawo sai ta sanar da shi. Aka ƙara aiko mata da cewa ba ta zo, mahaifinta Allah ya karɓi rayuwarsa. Duk da haka bata je bai da mijinta ya dawo ta gaya mai. Zamanin manzon Allah ma, bare zamanin yanzu yan samina wa ɗana. Mu yan na yi ne fa, bari na bari. Yar banza kawai, zan miki gwar wallahi. Kuma Allah ya da wata rana sai kun yi ido takwas da mijinki.
Ai ko na sake ki. What? Billahi allazi na sake ki.
Ka ji ƙato.
Wato amarya ba kya jin magana? Ba ki da mutunci, ba ki da farillan mutunci. Ni mijinki ban kai faɗa miki ki ji ba ko?
Saboda ba ni da mutunci, ba ni da farillan mutunci a idanunki.
Ka ganta nan, ka ganta nan mutumina, har magana nake mata za ta wanka mari.
To kai ina ruwanka, munafiki. Shege algungumi da hular ka ka ce mai tallan karago. Wa ya sa da kai? Wa ya sa da kai balle ka ɗauka? Munafiki.
Ai ka san abin da addini ya ce mana. Mutum ko giya yake sha, inda zai zo ya ce ma Allah ya ce Annabi ya ce, kai amfani da wannan abun.
To wannan magana da kai ta sa na saduda. Dole a bar mun kayata in ɗauke ta sama. Allah wallahi.
Ni fa gaskiya na zo na gaya mata saboda so nake ta tayi a cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ina magana kana magana, matarka ce fa. Kar ka mata ni abokinka ne, kuma ni tsohon munafiki ne a layin mu, kowa ya sani. Amma yau munafurci ne ai yayi rana. Tunda na ce mata Allah ya ce Annabi ya ce, ko ban gaya mata ba, ko ban gaya miki ba dan uwarki. Yi mata saki uku in ta idda sai in aure ta.
Wanda ya isa ya sa wannan santaleniyar wacan saki uku. Billahi lazi saki ɗaya zan mata.
Ka sake ni. Anya kuwa kana cikin hayyacinka?
To ba zan sake ki ba, uwar me kike tsira? Ai tunda ba za ki ji magana ta ba, to ke ba kwa ba zan bi umarnin ki ba. Ki tafi gidanku.
Ni uku ba na so miki. Kai ki ware ko?
Ba ruwana da kai, ba ni ba kai.
Ba ki ware ba zan kaɗa ba. Hayya.
Hege baki.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya don nishaɗi.
Hello baby, kin ga dakata. Ki zo mu je mu yi abin da muka saba. Ɗaki uku na kama a Sabon Gari. Muna gama abin da zan siya miki indomi har da kwai, sai in baki 200, gobe ki ƙara dawowa. Allah ya gafuru da yi ne shi zai shirye mu sai mu daina abin da muke yi.
To bakin tsugudidin munafiki. Ba da budurwarka kake waya ba, da yayarka kake waya don uwarka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba babban yaki, fatan Allah ya shirye mu, baki zage ni ba.
Fatan Allah ya shirya kullun yi muku muke. Wato zaka je Sabon Gari, zaka la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
A to jama'a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan Annabi, idan ka san kana yin zina ka kaurace mata. Idan kin san kina yin zina ki kaurace mata. Shi Allah gafuru rahim ne. Duk abin da kai Allah zai yafe ma. Amma in muddin ka mutu kana yin abin da Allah ya ce haramun ne, kai ka san zaka haɗu da fashin Allah. Dan Allah dan Annabi mu kaurace wa harkar nan, ba abu ne mai kyau ba. Fatan alkhairi.